محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فالتطافي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
نعم. الخامس حرمة المساهرة. اعلموا أيها المسلمون، ومن الحقوق المشتركة بين الزوج والزوجة حرمة المساهرة، لأن عقد الزواج قد ترتب عليه حرمة بعض أقارب الزوج كأبيه وابنه على الزوجة، وحرمة بعض أقاربها على الزوج كأمها مطلقا وابنتها إذا دخل بها وأمتها وخالتها طالما كانت في اسمته إلى غير ذلك مما يوجب حرمة المساهرة، فهذه الحرمة حق على الزوج والزوجة.
To.
Na'am, kafin shi shiga maudu'in saukata, bayanin jiya da yawa masa suna tambayar su mazaje wanda idan cikin yi musu biyayya ne ake samun yara masu albarka. To wata hanya su mazajen za su bi wajen taimakawa matan wajen yin biyayya da zai zamto sun taimaka musu sun yi biyayya, saboda mata da yawa suna ƙorafi wasu mazan ana yi musu biyayya, duk wata girmamawa da ta dace ana yi musu, amma su ba sa gani, tun daga ɓangaren girki da ɓangaren dukkanin abin da ya shafi kwanciya da dukkanin abin da ya shafi auratayya. To shi wasu mazan ana girmama su amma su gwallazawa ma suke.
Gaskiya.
Sometime ma wani lokacin ma yana iya bayuwa zuwa cutuwa ta mutuntaka da su mazan yanzu a wannan zamanin suke gabatarwa.
To wannan dai kusan karatu ne na bara da muka yi ta yi, wanda da masu tambaya sun juya sun tuna karatun bara za su ga an yi wannan, an faɗi hanyoyin da shi miji zai taimaka wa mace ta samu albarkarsa. Wanda dama mun faɗa taimako na farko shine iyayenta, sannan kuma ta zo ta samu shiryatarwa ga mijinta. Ina jin mun yi bayanin na akan cewa kada ma miji ya ɗauka matarsa ta zo da wani sani ko wani tunani, ya tabbatar a zuciyarsa a karkaɗar zuciyarta take bata da komai, yanzu ne zai dasa mata tarbiyya, yanzu ne zai nosar da ita. Saboda haka ina ganin duk wasu hanyoyi da miji zai biyar da matarsa, ta iya yiwuwa a samu mace ƙarama ce mara wayo mara dabara, a hannunka za ta yi wayan. Ta iya yiwuwa a samu mace mai wayo ce mai dabara ce, tana da wani experience na wani waje, in ta zo gurin kakar da ka kaddara da wani abu, ka kaddara zero take, domin ka saita ta akan abin da ka san shine hanya ta ƙwarai, shine hanyar da za ta iya bi ta samu wato albarka. Wannan duk namiji da bai saita matarsa ya ɗora ta ya nuna mata hanyoyi ba na alkhairi da za ta yi masa biyayya ta samu yardarsa, ya ɗora ta akan hanyar da zai ji daɗinta, to gaskiya ya cutar da ita kuma ya cuci kansa, domin ba za a samu 'ya'ya masu albarka ba idan mace ba ta samu girmama mai gidanta ba. In ba a mance ba, bara amma mun kawo misali kan cewa sufaye su ne masu tsoron Allah, masu tawaru'u, ba sa so ma a girmama su. Yanzu sufi ba zai yarda ka girmama shi ba, ka zo ka tsuguna ka yi menene, amma duk tawaru'un sufi, don rashin son a girmama shi, yana son matarsa ta girmama shi. Don ban taɓa ganin wanda zai ce saboda tawaru'unsa baya so matarsa ta girmama shi ba. Yana so ta tsuguna ta gaishe shi, ta girmama shi, ta nuna shi babba ne, komai girmanta to ka nosar da ita, kuma nosar wadda zai isa gaskiya yabawa yana taimakawa mata. Kuskure ne da ake samu daga wato ainihin maza su yaba wa matansu. An mun kawo ma maganar Abdullahi dan Abbas da yake fassara Alkur'ani da Allah ya ce a gare ku misalin abin da yake a gare su na daga haƙoƙin wato kyautatawa da yin ado. Har aka ga Abdullahi dan Abbas ya naɗa rawaninsa Ya gyara fuskarsa, yana duba a madubi yana gyarawa, kuma shi ba wani waje zai je ba, kawai zai fito ne ya zauna da matarsa. Ce a'a, yau kuma gyare-gyare, ce a haka ne, abin da yake a kansu mu ma yana kanmu. Ta yi ado, ta gyara fuska, ta komai don ni, ni ma in ado in gyara fuska don ita. To dole a sanar da mata haka. Matsalar da ake samu shine guda biyu ce, imma jahilci na mata ko girman kai. Idan ba wannan ba, ba a samun matsala wajen mata. Girman kai da jin ni na isa, ko kuma miji ya girmama ki ya nuna ke mai daraja ce, to wannan maimakon ki gode Allah ki daɗa yin tawaru'u ki yi ƙasa. To wasu matan daga nan ne za su ɗaga su yi sama su dinga ɗauka sun fi mamijin. To kaga idan aka shiga wannan garari, to ba za a samu yadda ake so ba. Ko ku a'a, in ba ta sani ba ka sanar da ita ta ji cewar ga haƙƙin da ya kamata ta kiyaye. Da yawa abubuwan da yake mata suka ɗauka suna yi ba wajibinsu ba ne, Allah bai wajabta musu ba. To amma akan yi abu ba na wajibi ba domin ya taimaka ya cika wa abin da ya tawaya na wajibin. In aka ce aure, kowa ya san me ya aure. Ba maganar girki ba ce, ba maganar kawo ruwa ba ce, ba magana a dafo shayi ba ne, a'a. Wannan ihsani ne, kuma wannan yakan janyo abin da aka tauye na aure da haƙƙin auren na mata, wannan hidimar sai ta cika shi, kamar nafila ce da take cika farilla idan mutum ya yi inna ta tawaya. Saboda haka lallai Allah kuma ya yi umarni da yin hakan, duk da za a ga girki ba wajibi ba ne, mace ce kaza ba wajibi ba ne, to Allah shi ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina, ku kyautata wa junanku, domin kai ma ai abin da aka ce wajibi a kanka na matarka a rayuwa bai fice uku ba. An san shi abin da za ta ci ta sha ɗaya kenan, da wajen da za ta zauna, da tufafin da za ta sa, shine wajibinka. In ka cika wannan to sai a yi ta mu'amalar jinsiya na auratayya, kana namiji tana mace. Amma tare da hakan kai ma kana ɗauke da abubuwan da kake mata masu ɗumbin yawa da ba wajibi ba ne kai mata, kai ma ihsani ne. Ba ta da lafiya ka ɗauke ta, kai ne ka magani, kai ne kai ta nan, kai ne wannan damuwarta, kai ne wannan, duk baya kanka, shari'a ba ta wajabta maka ba. In mun koma Malikiya ko Askari, yan matarka na rashin lafiya baka ji ba cewa aka yi gidansu su zo su bata magani, ba ruwanka da wannan. Idan ta yi tuwo ta baka ba wajibinta ba ne, kai ma za ka kai ta asibiti ka bata magani, ba wajibinka ba ne. Shi miji lafiyar matar kawai ake so, da an ji ba lafiya iyayenta su zo su ɗauke ta a ƙa'idar shari'a. To duk abin da za ka yi wa mace ihsani ne. Sai dai kawai muna kiran maza ‘yan uwa su taimaka su tsaya su nusar da mata hanyoyin da za su samu albarkar rayuwa idan za su nusantin, don matsalar jin kan nan tana cutar da mata.
Ta rigima.
Wannan shi ne kawai. Amma aka samu mace mai tawaru'u, mai bi, mai nishaɗin da ba za ta samu damuwa ba, ko mai miji zai yi ta yi haƙuri, ta yi ƙoƙari ta kyautata masa, ta ci gaba da nuna masa cewa ita mai sonsa ce don Allah. Shi kuma ko me za ta yi na ihsani ya yi ƙoƙarin ya kula ya yaba. Idan riga ta sa ya ce kai rigar nan ko ta yi kyau. Idan wani abu ta yi na ado ya yaba mata, amma ba mace ta yi ado ba ta cancara jan baki ta gama har dare ya yi ta cire miji ko kallon ta bai sarƙan ma da ta sa baka duba ba. Ya kamata ka duba ka kalle ta ka ce ka, amma fa sarƙan nan ta yi miki kyau. Kai wannan atamfar ka iya, amma dai shigan nan fa ta yi. Da za mu fita ma zuwa 11, amma gaskiya adon nan da kika yi ina nan sai ƙarfe 1 zan fita. Wannan yana taimakawa. To su kuma matan Su karɓi abin da girmamawa da godiya, shi ne zai agaza musu su san darajar miji, su samu albarkarsa. Amma yanzu ka samu wata shaka tafin kace mata kin yi kyau kaza kaza, yanzu za ta fara ma yanga. Saki jiki ki murna, ki tsalle, ki rawa, kina godiya, kai amma dai na gode, na samu muwafaka yau rigar nan ta a kaza, sai kaga an samu mu'amalar. Ai calikanci ce, kuma a cikin sunnar haka abin yake. Saboda haka iyaka maza dai mu ƙoƙari mu nusar da wato mata abin da zai taimake su su samu albarka domin a samu ƴaƴaye na ƙwarai.
نعم.
Kuma mata su ɗauki miji mai girma a cikin zuciyarsu, kuma su gwada masa shi mai girma ne. Idan mace tana jin tsoro, tana shakkan mijinta, tana girmama shi, tana tsoron saba masa, to wallahi kaji na rantse maka da Allah, ba dai ta haifi ɗan da zai zama baya shakka ubansa ba. Idan kaga an samu ɗa baya shakka uban, to kan ma ka nemi bayani. Saboda haka su mata, kamar yadda aka faɗa mana cewa akwai abubuwan da muka yi tarayya da su, akwai abubuwan da suka keɓanta da shi, akwai abubuwan da muka keɓanta da shi. Abin da mace ta keɓanta da shi shine wato haƙuri da biyayya, haƙuri da kuma bi, tafi miji haƙuri. Yanzu miji sai ya zagi matarsa, to ki haƙura. A nan ya ɗiki kina zaginsa, ƙila ki kwana gidanku. Sannan tafi shi kyau, ana son haka inda hali. Don ka san wata soyayya jaraba ce, sai ka samu wani ya liƙe wata damimiya, kuma ba yadda za a yi. So ne wannan ƙudura ce. To saboda haka mace wajen biyayya da haƙuri, ki tabbatar kowane irin bala'i za ki iya riska ki fuskanta daga miji, don za ki samu lada in kika haƙura. Idan dai cuta ta kai cuta, za a cutar da ke ne, to wannan kuma sai a nemi kafa, don la darara wala dirara. Amma in ka bar matarka ta baje, ta mai da kai ba komai ba, to diraran ya tabbata. Allah ka kiyaye. Kuma wannan fasali ko da za mu ka shige shi na sarakuta da kuma alfarmar sarakuta yana da muhimmanci sosai, don nan ne tushe na farko kafin aure. Sai ka samu surukai da kirki wanda su ne suke taimakawa matar da za ka auro ta samu albarkarka, ta samu darajarka, ta samu kuma girma da mutunci a gidan auren. Ko gidan sun kai mutum 1000 don yawa, idan ka samu iyayen mata masu mutunci, masu kirki, to duk gidan nan sai sun girmama wannan 'yar saboda alfarmar mutuncin iyayenta. Don haka mutum ya tashi neman aure ya san 'yar ina zai je ya nema, kar ya je ya auro 'yar gidan marasa mutuncin da ba za ta zo ta rayu ba ta jin daɗi, kai ma ba ka jin daɗi. Saboda haka sai dai kuma ƙaddara ba abin da bata ainihin bari ba. Na farko an ce alfarmar sarakuta, har ma ga shi an ce ku yi sani ya ku musulmi, daga cikin haƙoƙi wanda suka yi tarayya ga miji ga mata shine kiyaye alfarma da mutuncin sarakuta. To menene siriki? Waye siriki? Wace ce sirka? Kwashi. Kafin a zo alfarmar sarakutar, to waye siriki? Na farko dai wanda kaga yarsa kana so, ka bayyanar da cewar kana son yarsa, ya sani, aka baka dama ka sanar da yar ta sani, mu'amalar nan ta yiwu ba ta yiwu ba, tun da dai ya sani, ta sani, ka sani, Allah ya yi, a'a Allah bai yi ba, to sarakuta number one ta faru. Don ko an yi aure ko ba aure ban, kana da mutunci, tunda har ya haifi yadda ka gani kake so, za ka girmama shi ko da auren bai yiwu ba. Kuma in ka gan shi za ka ji nauyinsa, ka girmama shi. Shi ma in dattijan kirki ne, idan ya ganka zai girmama ka kuma zai kula da kai. Don wanda ya ce ina son ‘yarka, Zan aura, ina son ‘yarka, ka san ai ba ka da kamarsa wanda ya ce ya so ‘yarka. Siriki kenan shi yaron. Sannan sarakuta tana yin yaɗo. Idan yarinya da yaro suka so juna ana soyayya, uba ya sani ya yarda, uwan ma ta sani ta ji daɗi ta yarda ana yi, kaga ka samu suruka da siriki. Can kuma gidan labari ya kai iyayen yaro su kuma sun aiko sun san ɗansu na so a wajenka, sun sani sun aiko sun nemi izini don yadda ake kenan. Ba irin neman auren yanzu ba, kawai ka ga yarinya shi kenan ko a Facebook ko a YouTube ko kuma ku haɗu a kasuwa ko kuma wani abu kawai ku kama ai ta love ai ta hirar dare, baba bai sani ba, mama bata sani ba. In ana neman albarka a gaya wa baba ina son ‘yarka wance, to in ya yarda ya ba da izini sai a ce to shi kenan ka je ka sadu da ita ku gaisa ku san juna. In ta yarda ta ba da haɗin kai, kai mutumin kirki ne, mai addini ne, kuma ba majahulul hali ba ne, ai shi kenan an samu ɗa kuma sarakuta ta ƙullu. To saboda haka waɗannan su ne sarakai. To nan ne tushen alkhairi, nan ne tushen da ake samun daraja, nan ne tushen da ake samun wargajewa da lalacewa. Idan Allah ya sa ka samu siriki mai kirki, mai mutunci, da ya san mutunci, ya san abin da ake nufi da sarakuta, na haifi ɗa nemo ‘yar kan haɗa, ko ka haifi ɗa ya zo ya nemi ‘ya a haɗa wannan alaƙar. In ka samu mai sanin da suka san haka, wanda suka zauna da mutanen kirki, suka yi tambaya, suka ji a karatu, suke aiki da abun, to shi kenan ƙaruwa ta tabbata kuma mutunci ya zauna. Don idan ka girmama wanda zai auri ‘yarka ka mutunta shi, to ‘yarka mutunta. Kuma za ta zo, za ka iya zuwa ka samu mace a gida ma ba ta yi wa mijin yadda yake so, amma saboda alfarmar siriki ko sirika ko sirikai, sai ka ga a gidan tana da wani girma da ba mai iya taɓa ta, domin ba da ita ake gani ba, iyayenta ake gani. Ka san a aure akan zauna da mace a mutunta ta don albarkacin iyayenta, saboda masu kirki ne sirikan. Wata kuma wanda yake mafi muni da ba a so a ce ita ana zaune da ita ne ana girmama ta ana mutunta ta saboda ita kankin kanta ba don iyayenta ba, kaga ba a samu nasara ba. Don wannan girmama tan da ake yi, wannan ba zai zamanto wato no permanent ne, zai iya kaucewa. Ita ce katangar kanta, ita ce za ta tsaya tsayin daka ce ta sanin yadda za ta yi. Amma permanent idan iyayen nan suka zama masu mutunci, suka girmama miji, suka girmama mu'amalar, ta samu garkuwa daga iyaye, to ba abin da zai same ta. Ko ta yi kuskure za a tuna mutuncin iyayenta kuma a ƙyale a gaba kuskure ba ne, ko kuskuren ne a yafe. Amma in Allah bai haɗa ka da surukan kirki ba, ka je ka auro 'yar marasa kirki masu cin mutunci, sai dai ka haɗa da salatin annabi. Zan dirran na wani abu ya faɗo ka tuna wannan abun, to ya matsi zai taso maka. Saboda haka ‘yan uwa, shi wannan shine siriki. To ana tun daga zamanin ma'aiki sirikai masu kirki suke, kuma ‘ya'yayensu in suka shiga gida su zama masu daraja masu girma. Sarakuta ce ta janyo wa Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, mutunci da love babba da mu'amala mai daɗi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda har za ka ga duk wani abu da za a ce na bashariya mutuntaka ya faru, Sayyida Aisha ta yi wanda za ka ga a zahirin san aka kalle shi za a ce a nassoshi da ruwayoyi, ya za a ce sayyida ta ce kaza ga manzo? Za ka ga annabi ya yi murmushi ba komai, saboda albarkacin girman sarakuta ne na surukan mahaifanta sun nuna soyayya.
Sun nuna girmamawa ga manzon Allah. Maganar babanta Sayyidina Abubakar ma wannan babu buƙatar a tona. Kowa ya san yadda yake da manzon Allah. To da sarakutar ta zo Allah ya haɗa, sai wata sabuwar kuma soyayya da mu'amala daban ta ƙaru da girmamawa. Amma mamanta Ummu Ruman, Allah ya ƙara ya dagare ta, ai murna da shauƙi da tsananin kyautatawa da girmamawa ga manzon Allah da ta yi. To da aka haɗa nata da na Sayyidina Abubakar, sai da Aisha ta zama 'yar gaban goshi, ta zama mai ɗakin gabas. Mai sai da Aisha ta yi na kirki, mai sai da Aisha ta yi ba na daidai ba ga annabi, duk wannan wani abu ne ɗazu. Kawai abin da ya a mutuntaka da ma'aiki alaihi salatu wassalamu cikin ƙudurar Allah da izininsa ya kai sai da inda ta kai mutuncin surkuta, su ne surukan manzon Allah. Sai da wato Ummu Ruman da Sayyidina Abubakar Siddiq sun kai matuƙa, sun kai matuƙa cikin girmamawa da mu'amala mai kyau, tare da cewa Allah ne ya ba shi auren Aisha, Allah ne ya ɗaura, Allah ne ya haɗa abun. Amma sun yi murna kuma sun rungumi lamarin don tsananin girmamawa. Sai da Ummu Ruman ma ta ce ai ba zai yiwu ba, wane su, yaushe suka isa su haifi 'yar da Annabi Muhammadu zai aura? Har ma ana tunanin cewar ga akwai wanda za a ba shi a dangi can, ba furta maganar ba. To ga Allah ya ba manzon Allah, kuma ya ƙulla auren, kuma Allah ya kawo hotonta aka kawo manzon Allah. To saboda haka ‘yan uwa, wannan shine a gurguje siriki, wanda mun ga abubuwa na ban mamaki. Har ma'aiki an tambaye shi wai a cikin mutane wa ka fi so ne, ya ce Aisha. Aisha ai yarinya ce, hikimomin da za ta yi ta samu kan ma'aiki babban bawan Allah da ya fi kowa hankali da mutunci da girma ba za ta iya ba sai da taimakon iyayenta. Duk inda ka samu mace ta zama mai daraja a gurin miji, a gidan miji, sai da taimakon surukan miji, su ne iyayenta, sun girmama shi. To shi kuma wajibin wanda zai ba da ya ne ya girmama wanda zai ba. Don ƙarshen mutunci da ƙarshen girmama wanda za a yi wa mutum a so ‘yarsa a aure ta. Idan ba a zo an ce ana son ta an aure ta ba, me za ka yi da ita? Za ka aure ta ne? Ko za ta daɗe ta riɓe ka kai juji ka yar ne don ta riɓe ta balaga ta girma? Wanda ya zo ya ce ina son ‘yarka, kana da wani abin da za ka yi masa da za ka biya shi? To ya ake sarakuta yanzu ka auri 'yar mutum ya ganka yana nan daddake ma, sai ka ce ko a jahiliya ba a yin abin da ake a yanzu. In kana da mutunci kai sirki, wanda ya auri 'yarka ɗanka ne, abokinka ne, PA ɗinka ne. A'a, ka girmama shi. Saboda haka wannan shine. In ita kuma uwa da take cikin gida ta girmama wannan ya so ‘yarta, kar ta yi jahilci, ta zamanto tana son sa, don in ba auren nan yan tana gida, zaman da ta yi shekaru a wajensa yana zaune da ita lafiya, ci da ita, ya sha da ita, ya kula da ita, ta ji daɗi zahiri da baɗini. To in tana gidan wajen uwarta shekara 10, shekara 20, kai shekara 1 ma ba za su yi ba, da ita da uwar za a fara faɗa, ana zama ba daɗi. Ya kamata wannan uwa ta girmama wannan ya ɗauki wannan ‘yar. Saboda haka wannan shine siriki, amma na ɓangaren wato ainihin ‘ya mace, ‘ya mace ubanta da uwarta. Idan Allah ya yarda, saboda lokaci, ko zuwa gobe kuma za a ji wace ce sirika, wane ne siriki na ɓangaren mijin. Saboda aka kiyaye wannan alfarma da mutunta wannan wajibi ne ta kowane ɓangare, da kuma wato ainihin girmama makusanta na iyayen mace da na iyayen miji, ta uwa da uba da kamba masu, da kuma wato ainihin kiyaye alfarmarsu ko ta wani ɓangare. Ammominta da halolinta miji ya tabbatar ya girmama. Kada kuma shi wanda ya aure ije ya dinga aikata abin da ya ga dama.
Da yawa za ka samu mijin da ya auri 'ya yana da kuɗi, ko ita yadda aka je aka auro su gidan ba su da kuɗi, wannan na Allah ne. Kar dan kana da kuɗi ka ɗau surukanka ba iyayenka ba ne. Abin duk da kai wa uwar matarka, ina tabbatar maka za ka iya yi wa uwarka, na kirki ne ko na rashin kirki, domin wacce ta haifa ta baka uwarka ce. Idan ke kuma kika yi zaune gida kike wulaƙanta uwarsa, abin da kika yi wa uwar nan tasa za ki iya yi wa uwarki, don ita ta haifi mijin, shi kuma mijin yana da martaba a kanki ta fita ubanki ma. Shi miji uba ne, in an samu mijin kirki uba ne. Shi sa malam Allah ya ƙara masa rahama ya ce, malam mai mutasar, ina baka shawara tun sannan ma in za ka aurar da ‘yarka ka ba almajiri. Sai in ce, ya ni ga ina ɗan ƙanƙani ma ake zancen ina ɗan ƙanƙani na ake kamar wannan. Ana cewa in za ka aurar da ‘yarka, sai in dinga ‘yarka. Ashe za a zo. Ga yara aka haifa da yawa gaban hajiya, sai hajiya ta ce, o, in aka na tuna sannan ake cewa hajiya Allah ya sa Allah sa kiga auren Nazifi, ta ce wai wai wannan shekaru da yawa ai sannan ila mun daɗe a can. Sai kuma gashi ta ga aure na, ta ga ‘ya'yana, ta ga auren ya kai Allah da falala yake. To saboda haka idan mutum ya tashi ina ganin shi yana da kuɗi zai wulaƙanta surukansa don ya auro 'yar gidan marasa kuɗi, to wallahi ya ci mutuncin sunna, Allah ba zai ƙyale shi ba. Dole ne a kiyaye kowane janibi. Wanda ya auri 'yarka kai kuma ka girmama shi, kuma a nosar da ita haƙoƙi fa yana kansa. Yadda yake ɗaukan haƙoƙin rayuwarta, shi ma Allah ya ɗauko haƙoƙin inna da baba an tattara an mayar da shi wurin miji. Ina yi bari na bari, kar kina gida ubanki ya ce a ce ki fito ki taho ko uwarki sai da izinin miji, wannan ba haƙƙinta ba ne. Wajibi ne a kyautata wa iyaye, amma biyayya da umarni yana hannun miji sai abin da ya ce. Saboda haka shi kuma miji dama umarnin da yake akan sunna ne, ba yana umarni ba ne akan asaba. Kullum mace ta san cewar duk isa iyayenta, haƙƙin nan da Allah zai tuhume ta a kai, a yi mata ni'ima ko a yi mata azaba, shine a wajen miji. Don za su ra'ayi mu iyayenmu, babana babba ne, to babanki ƙarami ne in dai ga mijinki. Saboda haka sai a kula a nusar da wato ainihin iyaye su dinga nusar da 'ya'ya sarakuta. Sannan kuma mu ya kamata mu dinga godewa waɗanda suka auri 'ya'yayenmu, domin za su samu ainihin ɗaukan hidimomi duk sun ɗauke. To mu dinga yi muna taimakawa waɗanda muka ba 'ya'yayenmu aure. Kar ka kai 'yarka ka miƙa ta gidan miji, kamar ka kai shuka daji ka binne baka san me take ciki ba. Komai wadatar mijinta ko akan naira suke kwana, kai kuma kana zuwa dako ka samo naira ɗari ɗari da ƙyar, ka dinga samun wani abu kana aika mata da shi. Wannan sayan mutunci ne da nuna martaba da nuna godiya ga Allah da kuma gode wa mijin, domin abin da yake kanka Allah ya sauke ya ɗora masa, ka taya shi mana. Nuna godiya ne da mutuntawa. Zancen mijin yarka yana da hali yana da kuɗi bai taso ba, ka tsaya tsayin daka ka yi hidima, ka dinga nuna godiya, ka dinga nuna kai uba ne na ƙwarai, sirki ne na ƙwarai. Ka so wannan ka kai mata, ka so wannan ka aika, ka bashi a kai wannan, shi yana mutunta wato ainihin yarka. Kai ba yarka ba, 'ya'yan da za ta haifa a gidan nan za su zama masu mutunci da sababin kulawar iyaye. Amma ka kai yarka ka batta a can baka san me take ciki ba, babu taimakawa, babu agazawa, babu kallo, ba rahama, ba komai. To idan ka kai yarka gidan ba masu mutunci ba, ta shiga uku. In ka kai gidan jahilai marasa tarbiyya, gori ma ya ishe ta, mai ubanki ya taɓa miki.
Saboda haka ne muka tabbatar da cewa a yi gara a kai wa 'ya'ya 'yan mata. Ka aurar da matar 'yarka, ka aurar da 'yarka a gidan wani, ka samu abinci ka kai musu don girmamawa. Wasu na cewa ba kyau, ba za su yi ba. Wannan talauci ne da matsolanci. Sunna ne yin gara, annabi ya yi wa Nana Fadima. Kuma shi gara annabi ba irin tamu ba ce, an yi ba shekara 10 ba wata ga a shi kullum gara yake mata kullum. Kafin Juma'a ma an sai wannan an kai mata, annabi ya siya ya ɗauka a runguma a kai wa Nana Fadima. Shi ne soyayyar, shi ne gwada mutunci na. Ba ka kai yarka ba kamar ka jefar, kamar an yi kidnapping ɗinta. Yanzu an kidnapping yarka, ina za ka kai mata gara? To saboda haka mu dage, mu zage damtse, mu dinga koyi. Kuma an wani ya zo ya ce maka ai wannan bid'a, wannan bid'a ne, to jahili ne, jahilin sunnar annabi ne. Nassoshi aka gara da yawa. Idan kuma baka ga nassin ba ko baka ji ba, bari in baka wani nassin da ba zai kankaro ba. Gara ka saiwa yarka shinkafa, taliya, makaroni, man shanu, manja, man gyaɗa. Kawo kuɗi ka bata, ka ba wa dangi a basu, a raba, a ji daɗi, a yi farin ciki. Direba, alkaki, bakilawa, dubula. A haɗa a kai mata. Wannan sharri ne ko alhairi ne? To alhairi suna annabi ne ko bid'a ne? Duk inda za a yi alhairi aikin annabi ne. Kar ka kai yarka ka shanya ta, ka bar ta can ta cinye musu shinkafa, kai ma ka samu ka kai mata. Wannan sarakuta kenan. Saboda duk ga mu da 'yan mata, in ba mu iya wannan mu'amala ba za mu je mu tozarta su. Baka san gidan da za ka kai yarka ba, baka san halin waɗanda za ka kai ba. Wasu halinsu alheri za ka yi ka mutunta yarka sannan ta mutuntu. Saboda haka wallahi duk mai ya shirya ya yi ɗamara, ka fara adashi. Ka ba a kai ya ba kawai. Miji ya yi mata zannuwa, ya yi mata akwatu, ya yi mata turare, ya yi mata man shafawa, ya rannan ya kai mata kaji. Tana zuwa gidan kaji za ta fara ci. Kai ka kai kajin? To gobe ci kai ma ka soya kajin a kai mata, a ce ana gaida ango. Kaga ka fara ƙulla alheri. Amma sai mu aurar da 'ya'yanmu mu mance ma hanyar gidansu. Annabi na zuwa gidan Sayyida Fadima, har labulan ɗaki annabi yana kawo mata ta sa wannan yadda ta canja a sa da wannan a kawo wannan ki gyara. Annabi yana kawo mata abubuwa gida, furut, mai gidan ya zo ya ci. Saboda haka muna fata dama wannan kamar yadda muka faɗa babi ne gashi a cikin ƙaulu, kuma ƙaulu ba zai ƙyale ba. Allah ya ƙara annabi daraja. Har yau a ɓangare ɗaya muke, sai Allah ya kai mu. Allah ya ƙara annabi daraja. Alhamdulillah.